أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna sake jaddada godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci, wanda za mu yi amfani da wannan dama mu karanto ci gaban ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. A da baya mun tsaya ne akan ƙa'ida na uku, wanda yau za mu tashi akan ƙa'ida na huɗu, wato ka ba wa mutane amma kada ka nema daga wajensu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ku yi wa juna kyauta za a so ku. Mutane suna son wanda zai ba su abin duniya, wannan ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta ba da zakka. Idan muka duba cikin Suratul Tauba, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba mu wasu dukiya domin su tabbata a cikin musulunci, imaninsu ya inganta. Duk mai kuɗin da yake yawan ba wa mutane kyauta, da wuya kaga ana duk mai kuɗin da yake yawan ba wa mutane kyauta, da wuya kaga ana yi masa hassada. Za a rinƙa yin farin ciki da ganinsa, sannan kuma a rinƙa yi masa fatan alkhairi. Idan muka duba cikin Suratul Namli, za mu ga a lokacin da Alhuda-huda ya jefa wa Sarauniya Balkisu, sarauniyar Saba'i wasiƙa, wanda yake nuna wajabcin miƙa wuya ga Annabi Sulaiman, ta shawarci mutanenta akan cewa yaya za a ɓullo ma wannan al'amari. Sun ba ta shawara kan cewa su yi amfani da ƙarfi. Amma ita sai ta ce za ta tura wa shugaba Sulaimanu da kyauta, domin ta san kyauta yana kusanto da zukata kusa ya kuma sanyaya zuciya. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, na kasance cikin buƙatar ɗan uwana, shi ya fi mini alkhairi da na yi ittikafi a wannan masallacin nawa. Sai dai duk da haka Allah ya halicci ɗan adam da son abin duniya, shi ya sa baya jure roƙo. In muka duba Alƙur'ani, za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki in zai tambayi bayin shi sadaka ko zakka yakan goranta musu. Idan muka duba Suratul An-Nur, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kuma ku bada daga dukiyar da Allah ya baku. A Suratul Nisa'i kuma yana cewa, kuma an sanya wa zuciya ƙwauro. Idan Allah Maɗaukakin Sarki zai yabi muminai kuma, yakan ce suna ciyarwa daga dukiyar da Allah ya azurta su. Ɗayanku ya yi sammako, ya yo itace, ya zo ya yi sadaka da shi, sannan ya wadatu daga mutane. Shi ya fi masa alkhairi akan ya tambayi wani wani abu ya ba shi ko ya hana shi. Hannun da yake karɓa ya fi hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Ka fara da wanda kake ɗaukar nauyi. Duk wanda yake son zaman lafiya, kada ya riƙa roƙon mutane wani abu. Kamar yadda wani mawaƙin Larabawa yake cewa, Allah Maɗaukakin Sarki yana yin fushi ne a lokacin da aka daina roƙonsa, amma shi ko ɗan adam a lokacin da kake roƙon shi yake fushi. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi alƙawari da wasu daga cikin sahabbansa kan cewa ba za su roƙi kowa komai ba. Hakan ya sa idan suna tafiya a kan abin hawansu, bulalar ɗaya takan faɗi, amma baya cewa na ƙasa da shi ya miƙo masa, sai dai ya sauko daga kan abin hawansa ya ɗauka. Yawancin 'yan adam ba sa son bambaɗanci. An rawaito hadisi cewa, izhad fid dunya yuhibbukan nasu, ka guji abin duniya mutane za su so ka. Wani Balarabe yana cewa, idan za a tambayi mutane turɓaya, su sunkuya su ya fito daga ƙasa su baka, waɗansu za su ce ba za su bada ba. Muhammadul Amin Ash-Shanqiti yana cewa, na zo da wata aƙida daga Biladu Shanqiti wanda da wuya a samu wasu mutane da irinta, wannan ita ce dangana da wadatar zuci. Abba'u ɗan Abi Rabah, ɗaya daga cikin malamai magabata na gari, ana cewa yana da siffofi na muni, yana da shanyayyen hannu, sannan kuma yana da cin zanzana. Sun haɗu da Sulaiman bin Abdulmalik, ɗaya daga cikin halifofin daular Umayya, wanda ya yi halifancin shi a shekara ta 99 kuma a shekarar ya mutu. Ya haɗu da Abba'u ɗan Abi Rabah a harami.
Ganin halin da yake ciki ya sa ya ce da shi, "Malam, ka tambayi dukkan abin da kake so za a yi maka." Sai Ata'u ɗan Abi Rabah ya ce da shi, "Ka ɗan jira ni, ina so in je in yi ɗawafi." Bayan ya je ya yi ɗawafi ya fito, sai wannan malamin ya sake maimaita masa waccan tambaya, "Ka tambayi dukkan abin da kake so a baka." Sai Ata'u ɗan Abi Rabah ya ce da shi, "Wallahi har na shiga ɗawafi na fito, ban tambayi Allah abu ɗaya na duniya ba, saboda haka kai ma ba zan tambaye ka ba." Haka Hisham bin Abdulmalik, ɗaya ne daga cikin halifofin daular Ummawiyya, shi ma ya haɗu da bijimin malamin nan wato Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar a masallaci. Sai ya ce da shi, "Allah gafarta malam, ka tambayi dukkan abin da kake so." Sai ya ce da shi, "Wallahi ina jin kunyan tambayar wanda ba Allah ba a masallaci." Ya ce da shi, "Idan an fito masallaci zan jira ka." Bayan sun fito sallah sai ya sake maimaita masa wancan tambayar. Sai ya ce da shi, "Wallahi har na yi sallah na fito ban tambayi Allah abin duniya ko guda ɗaya ba, saboda haka kai ma ba zan tambaye ka ba. Saboda haka kai ma ba zan tambaye ka ba." Haruna al-Rashid wani lokaci ya gama aikin hajji, sai ya ce a zaga da shi wajen malamai su yi masa wa'azi. Duk wurin malamin da aka je da shi sai ya tambaye sa, ko ana bin ka bashi? Sai ya ce da shi eh. Sai ya ɗau jakar kuɗi ya ba sa. Har sai da suka je gurin babban malamin nan wato Fudail ɗan Iyad, ya ce da shi, "Ka yi mini wa'azi." Ya yi masa wa'azi mai shiga jiki, ya dinga rabza ruri yana kuka. Bayan ya gama ya ce da Fudail ɗan Iyad, "Ko ana bin ka bashi?" Sai ya ce da shi, "Eh, ana bi na bashin farillai da sunnoni wanda na ɗauko daga gurin Allah, su ne ba na iya biyan su yadda ya kamata, ko za ka iya biya min?" Sai Fudail ɗan Iyad ya ce da shi, "Ko za ka iya biya min?" Ya rinƙa rabza kuka yana ruri, ya tashi ya shiga cikin gida. Baiwarsa ta ce da shi, "Ina ma ka karɓi ɗaya daga cikin kuɗaɗen da ya zo da shi, tunda ba mu da komai, ka ga zai rage mana wani abu." Sai ya rinƙa rabza ruri. Ita da kanta baiwar ta fita ta je ta samu Haruna al-Rashid ta ce da shi, "Don Allah ka tafi domin ka cutar da wannan bawan Allah." A lokacin Haruna al-Rashid shi ne shugaban duniyar musulmai baki ɗaya. ‘Yan uwa, za mu taƙaita a nan, ragowar kuma za mu bai wa juna haƙuri. Idan Allah kuma za mu bai wa juna haƙuri. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, za mu tashi ne akan ƙa'ida na biyar, wato yabon mutane akan abin da suka iya. Sannan kuma wannan karatu da muke karantowa mun ɗauko shi ne daga littafin babban malaminmu wato Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na cibiyar addinin Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria.